Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya, akan abubuwan da ke faruwa zuwa wato mataki da wato Isra'ila ke ganin ta ɗauka game da wato ƙungiyar Hamas. Kamar yadda ka san cewa dalilin da ya sa wato ƙungiyar Isra'ila ta dawo da kai hare-hare ba don komai ba sai illa wato ƙin wato sakin fursunoninta da wato ƙungiyar Hamas suka ƙi. Wanda kuma za ku je da wato aka samu wato daidaito a wato batu akan wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Da dai sauran irin abubuwan da ke faruwa tun daga wato ƙasar ta Najeriya akan matakin da wato gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ɗauka na hana wato sai da man fetur a wato ƙananan hukumomin wato jihar. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi.
Ukraine da ƙawayenta ƙasashen Turai sun buƙaci Rasha da ta amince da tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 farawa daga ranar Litinin ɗin da ke tafe. Ƙasashen na yamma sun ce suna fatan wannan ya zama sharar fage ga kawo ƙarshen yaƙin da aka share shekaru 3 ana gwabza shi. A wani taro da suka gudanar a yau, sun ce lokaci yayi da za a tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Sun kuma ce suna son a tsagaita wuta ta ƙasa, ta sama da ma ta hanyoyin ruwan ƙasashen. Ƙasashen na yamma dai sun sha alwashin ɗaukan tsauraran matakai da suka ce ba su taɓa ɗauka a kan Rasha ba muddin take amincewa da wannan buƙatar. Da take mayar da martani, fadar mulkin Kremlin ta ce yi mata barazana wani abin dariya ne, amma dai za ta yi tunani a kan wannan buƙatar. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mayaƙan Hamas da ke zirin Gaza a yau Asabar sun fidda wani sabon faifan bidiyo da ke nuna al'ummar Isra'ila biyu daga cikin waɗanda suke ci gaba da garkuwa da su a wani mawuyacin hali na galabaita. Mutanen da sojojin IDF suka tabbatar da 'yan Isra'ila ne sun fidda sunayensu da ma shekarunsu da suka ce suna daga cikin mutane 58 da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su. A bidiyon na mintuna 3 ya nuna Ohana da Bohbot suna roƙon mahukuntan Tel Aviv da su kawo ƙarshen wannan yaƙi na watanni 19. Isra'ila dai ta koma lugudan wuta a Gaza ne a tsakiyar watan Maris bayan da aka gaza cimma yarjejeniyar ci gaba da tsagaita wuta da aka yi ta watanni 2 kacal. Isra'ila ta sha alwashin ci gaba da kai farmakinta a wani mataki na takurawa Hamas don ta saki sauran mutanen da take tsare da su. A cewar ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu, a wannan rana ta Asabar sama da mutane 2,700 ne harin Isra'ila ya hallaka a Gaza tun bayan komawa da lugudan wutan da ta yi. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta haramta sayar da man fetur a garin Bama domin daƙile sake bullar hare-haren 'yan ta'adda. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ruwaito ofishin gwamnan jihar Babagana Umara Zulum na cewar wannan umarni ne na nan take da gwamnan ya bayar, yana mai cewa baya ga cikin garin Bama, matakin zai shafi sauran sassan karamar hukumar Bama da wasu da ke maƙwabtaka da ƙasar Kamaru. Hukumomi a Maiduguri sun ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi domin rage samun man fetur ga 'yan ta'adda da suka sanyo jihar a gaba a baya-bayan nan. Garin Bama da aka haramta sayar da man fetur ɗin shine mafi girma bayan babban birnin jihar Maiduguri, kuma yana kusa da dajin Sambisa, wata babbar maɓoya ta ƙungiyar 'yan ta'addan. To ma sauraro, labaran duniyar kenan yanzu kan ce da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta nan take bayan shafa dare ana tattaunawa ƙarƙashin jagorancin Amurka. Shugaban Amurkan Donald Trump ne ya sanar da wannan nasarar da aka cimma a tsakanin ƙasashen da ke maƙwabtaka da juna.
Ƙasashen sun kwashe kusan makonni 2 suna lugudan wuta a tsakaninsu. Ko da safiyar wannan rana ma an jiyo amon fashewar manyan makamai a wasu manyan biranen ƙasashen. To sai dai ko bayan sanarwar tsagaita wuta da dukkanin ɓangarorin suka amince da shi, da yammacin nan an sanar da gano jiragen marasa matuƙa na shawagi a sararin samaniyar Pakistan, inda mahukuntan ƙasar suka ce wannan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma.
Mun ji yadda yanayin da ake ciki a gidan 'yan uwan nan su uku ya taɓarɓare. Gaje ba ta kyautata wa 'yan uwan nata biyu. Sa'annan kuma masoyinta na yanar gizo ya musguna wa Zainab rai. Ga alamu dai wannan walima tasu ta bikin sallah ba za ta yi wani armashi ba. Can kuma a ɗaya ɓangaren ba a samun sauƙin abubuwa da ke faruwa masu tayar da hankali a makarantar su Zainab. A hakikanin gaskiya ma al'amura sai daɗa taɓarɓarewa suke yi. Domin kuwa 'yan matan nan biyu da suka tafi don su yi gaba da gaba da mai aikata laifin, wato uban gayya, sun ɓace ɓat. Taken kashin wasan namu na yau shine lamari yayi zafi.
Wannan shine karo na farko da aka ga Samira tare da Rabi'u tun bayan da suka tashi baram-baram daga motsa jikin da sukan yi a duk mako. A lokacin da Samira ta fahimci cewa shi Rabi'u baya son irin ɗokin da take yi na tarewarsu. Ga ta nan dai ta iso wurin shan lemo inda Zainab da Rabi'u ke zaune a wani tebur da ke waje. Har yanzu tana sanye da kayan motsa jiki tana gumi, kuma ga alama ranta ba ce yake.
Ah, na ɗauka ke kaɗai ce ai Zainab.
A'a, Samira, masoyiyata, kamar daga sama haka?
Masoyiyarka kuma?
Eh mana, tabbas kamar shiryawa aka yi, ban yi tsammanin ganin ki a nan ba.
Ni ce nan na tsara haka. Ni na gayyace ta zuwa shan lemu bayan da ta aiko min da wani saƙo ɗazun. Zo nan mana ki zauna, Samira. Kin ce akwai wani abin da kike son ki faɗa min.
Haka ne. Yau na haɗu da shugaban makaranta. Na ga tana ta murna an gano Lubabatu da Amina, kuma an kulla uban gayya. Ta ce kuma tana maraba da kowace irin shawara don yin amfani da manhajar shigar ban mamaki a fannin karatu.
Wannan ya yi kyau sosai. Dole mu zo da ƙwaƙƙwaran shiri.
Ni ma na yi tunanin hakan, amma kin gane? Ki bari mu haɗu mana gobe bayan an tashi daga makaranta don mu tattauna a kai.
Tabbas, shikenan. Kash, na fi kashe sautinsa.
Kai, kishirwa nake ji, wai ba wanda zai kawo min wani abu da zan ɗan sha ne?
Bari na je na nemo miki wanda zai kawo miki. Ɗauki wannan ruwan roba ki sha kafin ya zo.
A'a, ba na buƙatar taimakonka ko ruwanka. Ni abin da nake buƙata kawai shine ka amsa min tambaya ɗaya. Menene ra'ayinka game da ni yanzu?
Eh to.
Na zauna ina ta jiran ka a filin motsa jiki, ba ka ma yi karar kira na ka ce min ba za ka zo ba.
Shh, ha'a, ki daina yin magana da ƙarfi mana. Ki yi haƙuri. Gajiya aiki ce ta sa.
Kaga, na fahimci damuwarka ita ce, don na kawo shawara a yi abin da za a yi na tare a gidanka. Ni a wajena wannan ya nuna yadda ka ɗauke ni ne.
Haba ke kuwa dan Allah. Ke yanzu haka kike tunani Samira dan Allah? Kin ga, ko za mu je wani wajen mu tattauna akan wannan maganar?
A'a, ni dai kawai ka amsa min tambaya ta kawai. Daga nan shi kenan. Kana so mu zauna tare ne eh ko a'a?
Samira, na faɗa miki ba zan iya amsa miki kai tsaye ba.
In dai haka ne to, yadda kake nuna kana ƙaunata ma ya zama abin dariya. Wato kai baka son ka shiga iya wuya. To menene na wani kame kame? Na fahimci komai.
Kun ga, me zai hana mu yi wannan maganar a hankali? Ba kwa ganin ya kamata ku tattauna maganar a tsanake?
Haka ne, ki yi haƙuri. Mun saka ki a ciki, Zainab. Masoyiyata, don Allah mu bar maganan nan. Ma yi ta wani lokacin, kin gane?
Ka daina neman wata mafaka, Rabi'u. In dai ni ce, mun gama maganar da zamu yi, sai an jima.
Rabi'u, ya kamata mu yi magana ni da kai. Samira, Samira tsaya ki ji. Bari mu tafi tare.
Rabi'u dai ya shiga rudani a dalilin wannan tattaunawa da suka yi da Samira, kuma ya dawo gida da hawaye a idonsa.
Bayan da ya kwanta a kan gadonsa na 'yan mintuna, inda ya saka kansa a ƙarƙashin filonsa, sai ya yanke shawarar ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Gaje, duk dai da cewa suna da ɗan saɓani, amma a yanzu yana buƙatar samun abokin kuka.
Gaje, ina so mu yi wata magana, zan iya shigowa?
Shigo mana.
Bismillah. Ki haƙuri, amma sai kina yi kina buɗewa don iska ta dinga shigowa lokaci zuwa lokaci. Wurin duk ya gume.
Ba wanda ya ce sai ka shigo ciki, ni ba ni na ce ka shigo ba.
Haka ne. Kina ji ko? Ni na rasa abin da zan yi. Samira ta nemi in yi yadda zan yi ta tare. Idan kuma ba haka ba, ina ganin za ta rabu da ni.
Aha, dama wannan ita ce matsalar? To kai kana so a yi abin da za ka tare ɗin ne?
Eh.
Eh me?
Ya yi wuri. Ina ganin kamar abin ban shirya ba.
To sai ka faɗa mata haka. Ka je ka nuna mata shakkun da kake da shi. Ka faɗa mata cewa kana ƙaunarta, amma baka shirya ba. Daga nan, kai da ita sai ku yanke shawarar me kuma za ku yi a kai. Sannan kuma game da tasirin da zamanku a wannan gidan zai yi a kan mu uku. Wannan kuma sai mun zauna mun yi tunani a kai. Da nake ce maka wannan soyayyar taku akwai yarinta da rashin amana a cikinta. To wannan abin da yake faruwa shine shaidar hakan.
Abin kamar babu wuya yadda kika faɗe shi.
Ai saboda babu wani abu mai wahala a cikinta ne. Shi yasa, tunda ku biyun nan kuna soyayya da juna, ku fito fili ku yi magana a tsakaninku. Gobe ma rana za ta fito, kuma za ka ce na gaya maka.
Shi kenan.
Wannan tattaunawar taku tana ban sha'awa. Za ka yi dabara idan ka saurari abin da take cewa. Rabi'u, ka sani gaskiya take faɗa.
Kai? Ban gane ba. Menene haka? Wane ne wannan? Me yake faruwa?
Ka ganka ko Nuhu, wa ya sa ka a cikin maganar?
Me kika ce? Dama saurayinki yana jin abin da muke cewa? Shi ne kika bar wannan mugun abin yake kasa kunne a hiranmu ta sirri? Shi ne kika ki faɗa min cewa wayarki a buɗe take?
Kai ne fa kake damun mu. Ka san da haka ko? Kuma kai ne mugun abin.
Gaskiya Gaji, wannan abun ya wuce gona da iri. Nan gaba kuma me zai yi? Zai je ya ɗora hiranmu ne a dandalin sada zumunta? Ina godiya da saurare na da kuka yi ku biyun. Sai an jima.
Ka ga Rabi'u, tsaya.
Ina ganin ni da shi ba za mu taɓa jituwa ba.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan. Wanda idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.